Sai sun gaji za su shiga fili saboda sun sha zaman mota, kuma suna jin labarin wannan ƙungiya ta Junior Ɗanburan. Kan a ankara sai ka sha mamaki. Haka suka wa Plateau, haka suka wa Kwara, haka suka wa Pillars, haka suka wa Katsina United. Shi yasa ƙungiya ta Barau Jibrin kuma ƙungiya ce ta ma wanda ta zo nan garin Daura ta motsa jikinta, ta yi wato exercise na kusan sati 2 a nan garin Daura, wanda ya nuna musu sun san filin wannan ba bakonsu ba ne, saboda haka su ma kamar gida ne suka zo inda za su gabatar da wannan wasa na sada zumunci. Mai garin Ƙayawa da jama'a shi, muna godiya bisa kulawa da aka yi da wannan ƙungiya tamu. Aka bar duk abin da ake yi a zo domin a ga wannan wasa. Muna godiya, Allah shi bar zumunci. Kuma kowa sanar da ɗan uwan shi wanda ke gida wanda bai zai samu dama ba, to yau kai tsaye a YouTube za a ga wannan wasa. Kai tsaye YouTube zai nuna wannan wasa na Junior Ɗanburan da ƙungiya ta Barau Jibrin a wannan filin wasa na nan garin Daura. PNG Goje tare da jama'a shi, shi ma ya zo wuri don kula da ɓarayin waya zuwa ɓarayin roba-roba. Yau Goje ya wata shiga da alama sai ya kama. To Allah sa a dace. To alƙalin wasa dai ya yi huri na biyu, to huri na uku tashi ne. Saboda haka ƙungiya ta Barau Jibrin a gaggauta a shirya. Ƙungiya ta shirya Ɗanburan da alama sun fara sa kayan da za su gabatar da wannan wasa. Muna wa honorable kansila na cikin garin Sandamu barka da zuwa tare da jama'a shi, shi ma a kodayaushe zai shigo wannan kallon wannan ƙungiya ta Junior Ɗanburan idan ta tashi wasa. Kansila na Sandamu Local Government, mun gode, Allah shi da zumunci.
Na ɗin wai.
Wanne?
Ai ni bai kamata in tsaya nan ba, saboda ya kamata ina commentary can gurin, ni ma hallo ina streaming ɗina.
Ok, haka aka yi.
Ina mic biyu yake zuwa da shi ko?
Mic biyu yake zuwa da shi.
Ina ikon ɗin ajiya, ina ikon ɗin? Ina ikon ɗin Allah? Ina mic ɗin nashi guda?
A ɗayan.
Abin kara haƙuri, ko cin ƙungiya za ku ga abin da zai wakana a wannan wuri.
Ok, kai kana daga can wajen.
Just one.
Zan je can in fara, ina yi shiru sai kun yi shiru sai in fara kuma.
A samu yin da ya dace.
Malam Ado.
Domin a ga ainihin wannan wasa na sada zumunci tsakanin wannan fitattun ƙungiyoyi guda biyu, wato ƙungiya ta Barau Jibrin daga jihar Kano da ƙungiya ta Junior Ɗanburan daga nan jihar Katsina.
Biro. Eh, biro ba. To.
To, alhamdulillah, ƙungiya ta Barau Jibrin wato za ta fito ga Destiny Oscar mai ɗauke da lamba 32, akwai Najib Yusuf mai ɗauke da lamba 5, akwai Sunday Damma mai ɗauke da lamba 3, akwai Usman mai Dabni mai ɗauke da lamba 8, akwai Usman, akwai Yusuf Umar mai ɗauke da lamba 4, akwai Kabiru Murtala mai ɗauke da lamba 16, sai Muhammad Faisal mai ɗauke da lamba 21, akwai Abdulrashid Umar mai ɗauke da lamba 13, sai kuma Sam James mai ɗauke da lamba 14, akwai Bashar Umar mai ɗauke da lamba 6, sai Okene Okechukwu mai ɗauke da lamba 19, akwai kuma yan jiran takwana, akwai Emmanuel, akwai Lizo, akwai Hassan, akwai Tahir, akwai Olbey, akwai George, akwai Shoki, akwai Ifeanyi, akwai Victor, akwai Sinim, akwai Murtala. Wanda za a fafata da su guda 11 su ne su Okene Okechukwu, sai Bashar Umar, akwai Sam James, akwai Abdulrashid Umar, akwai Muhammad Faisal, akwai Kabir Murtala, akwai Usman, sai kuma Sunday Dabma, akwai Najib Yusuf, akwai Destiny Oscar. Su ne 'yan wasa guda 11 da za su fara a wannan fili, kuma muna jiran sako na Junior Ɗanburan wanda za su fara. Muna wa MC Carlos barka da zuwa daga Zangon Daura, shugaban masoya Junior Ɗanburan na ƙaramar hukumar Zango, muna ma barka da zuwa. A kuma manyan baƙinmu wanda suka zo daga jihar Kano, akwai Ibrahim Shitu Canji, ciyaman na ƙungiya ta Barau Jibrin, yana wannan wuri. Akwai Rabi Tata, wato ta ƙungiyar advisor na ƙungiya ta Barau Jibrin, yana wannan wuri. Akwai Yahaya Junior, wato so director, shi ma yana a wannan wuri. Akwai kuma Umar Lawal Yusuf, sakatare na ƙungiya ta Barau Jibrin, shi ma yana wannan wuri.
Ya aka yi?
Akwai kuma Ismail Mahmud, welfare na wannan ƙungiya ta Barau Jibrin. Sai Ahmad Hamisu Gwale, wato media officer na wannan ƙungiya. Akwai Sani Idris, likitan wannan ƙungiya ta Barau Jibrin. Akwai kuma Aliyu Lawal Yusuf, coordinator na wannan ƙungiya. Akwai kuma Nafi Mariri, shi ma yana wannan wuri. Akwai kuma Abubakar Muhammad, marketing manager, yana wannan wuri. Sai kuma Alhaji Muktar Siraja, assistant coach, shi ma yana a wannan wuri. Sai Biliya Umar, PA na Barau Jibrin, shi ma yana wannan wuri. To, alhamdulillah, muna muku barka da zuwa da kuma godiya yadda aka zo wannan fili na Sarkin Daura Umar Faruk Umar don gabatar da wasa na sada zumunci. Mun gode, Allah shi ba zumunci.
So welcome one and all to this premium arena. To the first and one stop show, which is going to take between Junior Danburam and Barau FC. Both teams has little warm-up as the boiling blood of last month, Kaptai, has barely been simmered. So let them have it.
To, alhamdulillah, kun saurari chairperson na YouTube na Junior Danburam, wanda ya yi da turanci, wanda ya gaya muku za su gabatar da wannan wasa kai tsaye na ƙungiya ta Junior Danburam da kuma Barau Jibrin, wasa na farko bayan dawowa daga hutun azumi. To, insha Allah idan mun gaji za mu ba shi dama shi ma a ɗan taɓa a wannan wuri. Akwai Hausa, yau zan gabatar da Hausa, shi kuma zai gabatar da Turanci. Akwai kuma Balarabe wanda zai gabatar da Larabci. Insha Allah za a ji yadda ake ji a wannan wuri, a wannan wasa na sada zumunci, a wannan filin wasa na Sarki Umar Faruk Umar. Da dai kana haƙuri da alama ƙungiya ta Ga su nan da sanye wato da kaya farare.
Banda kira, text kawai. Banda kira, text. Text, text, text.
Kuma mai tsaron raga nasu yana sanye da kaya wato ruwan goro. Da shi kuma mataimakin coach yana gargaɗi da su, su motsa, su motsa, su motsa. Ga su nan ko da gani ba yara ba ne ba.
Na mai horar da su yana ba su kaya, suna shigowa ɗaya bayan ɗaya. Akwai mai ɗauke da lamba 19, wato Okeke, shi ma na ciki. Akwai mai ɗauke da lamba 5, Najib Yusuf, shi ma yana ciki. Akwai Bishir Umar mai ɗauke da lamba 6, shi ma yana wa ciki. Wato fitattun 'yan wasan da aka sani nasu duka suna wannan fili, da su za a fara a ga abin da Allah ya yi. In ta yi ruwa rijiya, in ta ƙi ruwa a ɗora salaf. To faɗi da Larabci.
نعم، والآن الكل على الاستعداد، الكل ينتظر بداية هذا اللقاء، لقاء بجد، لقاء بقوة. من سيكون الأول الليلة ومن سيكون المذنب الليلة؟ الليلة نعم هي ليلة لسعادة الجميع، هي ليلة لفرحة العين، ليلة لفرحة الكبار والجميع.
A'a, ba ma fara ba. Lafiya Ali ya she. Salu.
ونتكلم عن جينيو، نعم هو الفريق الذي نعم من هناك، نعم من دائما من دائما القوم الكبير. نعم، والآن نشاهد تجهيزات من جانب الجينيو وأبناء كل الاستعداد لبداية هذا اللقاء الجميل. أتمنى بداية جميلة وأتمنى النهاية بأن تكون أروع من الجمال.
Wa mai lamba 5? Sai wa kuma bakon. A da yake ma shi kaɗai ne ma bakon. Shi ne kaɗai baki ba.
إذا أهلا وسهلا بإيكم مطرب الإيقاع، من يعطي الإيقاع ليبدأ بالأصوات، من يقبل الجميع.
Mun yi wata Mustapha ne, Mustapha ne, Mustapha ne ko?
ومن يتكلم عن اليتيم.
Mustapha Katsina.
والآن الجميع على استعداد في وسط الميدان.
Salu.
Are you ready for this? DJ
Fi aji gobe.
So here are the starting lineups. Barau FC is going with Destiny Oscar, who's wearing jersey number 52.
Fi aji ana kaddamar da.
Najib Yusuf at center back. Sunday, number 3, Usman, number 8, Yusuf Umar, number 4, Kabir,
Ready for the national anthem, Ready for the national anthems, please.
number 16, Muhammad Faisal, Abdulhad Umar, and Sami James. Bashir Umar and Okeke is going to secure the attack of Barau FC.
Ready for the national anthems, please. One, two, three.
In brotherhood we stand. Nigeria soul and proud to serve our sovereign motherland. Our flag shall be seen the true Niger in peace or battle. And this we count as gain to hand on to our children a banner we don't stand. Of all creation, grant this our one request. Help us to build a nation where
Sojoji sun ce kowa he ya yi zai fita. To da alama bayan taken Najeriya, gashi nan ƙungiya ta Junior Ɗan Barau suna gaisa da abokan wasansu, wato ƙungiya ta Barau Jibrin. Gashi nan da alama Kowa zai samu gari da ya dace ya tsaya. Ƙungiya ta Jiyo Ɗanburam su suke sanye da jajayen kaya, sai ƙungiya ta Barau Jibrin suke sanye da fararen kaya, sai alƙalan wasa suna sanye da baƙaƙe, 'yan kallo suna sanye da rakwaɗe-rakwaɗe. Muna ɗaya daga cikin kwamiti na kofin mai girma gwamnan jihar Katsina ko kuma ƙungiya ta Duka Sport Movement, wato Abubakar Katsina da kuma Buje, muna muku barka da zuwa, Allah shi bar zumunci. Shugaban ƙungiyar Duka Sports, muna ma barka da zuwa. Abubakar tare da Buje, muna muku barka da zuwa, Allah shi bar zumunci. Muna wa Nasir Gide barka da zuwa, ɗaya daga cikin masu yada masu gano labarai kai tsaye na harkar wasanni a nan jiha. Nasir Gide tare da sauran abokan aikinka, muna muku barka da zuwa, Allah shi bar zumunci. Altafi Muhammad, muna godiya.
Wanga an ga gani sunan wannan Wannan baƙin.
Eh? Wani? Eh.
Yana son da ya riƙe mai.
Ke? Kawai in abin da tunda ba mu ba za abin da mutum kawai duka faɗin kawai ɗan wasa na Barau Jibrin mai lamba kaza tunda sun ma nisa. Wasu ƙungiya ta biyu Ɗanburam tana fatan alheri ga ainihin mutane magoya baya na nan garin Daura. Muna wa coordinator na Junior Ɗanburam, wato Mustapha Katsina, shugaban ƙungiya ta mana gobe ne samci, muna ma barka da zuwa, Allah shi bar zumunci, mun gode. Muna shugaban kamfanin Dogon Wake Nigeria Limited, shi ma muna ma barka da zuwa, Allah shi bar zumunci.
Za mu zauna amma lokaci ya kama.
Ladies and gentlemen.
Alolo. Wakilin Kantoma Alolo mai doki, muna ma barka da zuwa, Allah shi bar zumunci.
Wannan na za mu Wai wannan an kare musu na za mu tsaya.
To, alƙalin wasa da alama ga shi yana duba ko da wata ƙungiya za ta shiga da mutum 15, sai ce su rage huɗu. Ga shi nan da zarar ya gama ilga su, zai ba da dama ƙungiya ta Junior Ɗanburam ta sa wasa. Da alama fitaccen ɗan ƙwallon nan Wala shi ne akan ƙwallon, kuma ɗauke da lamba 80 a bayan shi. Ga shi nan alƙalin wasa ba shi dama, Wala ya sa ƙwallo. Wala ga ta ƙwallo a hannun Tijjani Galadima, shi kuwa Tijjani Galadima ba da ƙwallo ba, ƙwallo ya sake maida mes. Ga shi na ƙwallo a hannun Tijjani, Tijjani ya sake buga ƙwallon ga ainihin KB Speaker. Ga shi nan da alama ƙwallon a hannun Kabardo, inda Kabardo ya sawa Situ ƙwallon. Ga shi Tijjani na dubawa wa dace da ya dace ba a
So it's Abba Saha Situ have put this through for
Amma ina wala ba wurin sai Onga. Ga ƙwallon an samu dama, Onga samu ga wala zai jefa wa ƙwallon. Shi kenan an tsara abin da ya tafi. Ga shi nan da alama sun yi gyaran da ka musu saki yadda ba ruwa. Ga shi nan sun ci ya buga ƙwallon a hannun Kabalhu. Kabalhu ya buga ƙwallon ga Sa'adu, sai dai ina Sa'adu bai samu ƙwallon ba.
Wannan wajen. A zaune zan yi.
Inda Sunday ya buga ta a jikin shi ta zama jifa zuwa gidan ƙungiyar ta Junior Ɗanburam.
Wannan aka tafiya.
Gashi nan ƙwallon jifa ta farko kenan wanda za a gabatar, ta biyu wanda Sunday zai yi. Gashi nan Sunday ya jefa ƙwallon, sai dai Suti ya sa kai inda a ƙwallon a hannun za a ba ina a gwasa ya ja ƙwallon fa ya tafi. Gashi nan Sunday ya kai zuwa kama, amma ina nuna hari ne biyu kenan.
Wata babbar dama da Abba Saha ya samu, sai dai suka bige ta ta zama buga kusurwa zuwa gidan ƙungiyar ta Barau Jibrin. Ga shi da alama Abba Saha zai ɗauko ta, sai Sarki Mudan ya ce bar mu in kai muku wani gona. Ga shi na Mudan ya kan ƙwallon kuma ya nemi alfarma 'yan wasa su shirya. Ga shi na Mudan ya ta ɗauka ya ɗauka ɗauka. Zai ƙarfi wasa wasa kai sai dai ina ɗan wasa na Barau Jibrin ya ɗauke ƙwallon ya sako ta.
Far. Great chance for Junior Danburam so far. The corner kick.
Alama kuma ƙwallon ta sake komawa a hannunsa, ta tafi a hannun wato Abdulrashid Umar.
And now Junior Danburam, there is Mudan. Mudan tries to get it, but here the wing, Barau FC getting in a great play there from the wing.
Abdulrashid Umar ya samu dama ya saki ƙwallon ga Okeke. Okeke ga shi na yana da zai yi. Okeke ya sake mai da ƙwallon ga Abdulrashid.
Dembele spreads it back, but
Abdulrashid ya sake ƙwallon, sai dai amma ina Aboko ya kama ƙwallon kirin ya rake ta, ga shi na ya ajiye a ƙas, ya sake tada ƙwallon ne da alama ya kai ga Onga, sai da ƙwallon ɗan wasa sun hana kai ga Onga, sai dai Abdulrashid ya samu dama ya samu ƙwallon.
Galadima, Basco pats the ball through the middle, but Onga couldn't get that.
Ga shi na Abdulrashid ya samu ƙwallon ya ba Sunday. Sunday ya sake mai da mai, sai da ƙwallon sa Davis ta samu dama ya samu Onga.
And now, what is? And now Onga with the ball again.
Ga shi na Onga
Onga shoots it, but it goes out into the goalkeeper's hand.
yana Destiny Oscar ya ga ƙwallon yana ta yi kuma da alama ya sake mai ƙwallon ka Sunday. Sunday ya ɗauki ƙwallon a natse ya sake towa da ita, sai dai ɗan wasa na shi ya ɓata mai tsarin.
I say great play from Barau FC, but couldn't get that royalty back. There is throw for Junior Danburam.
Ga shi nan da alama ƙwallon sun ya ɗauka ya jefa Onga.
There is C2. C2 throws it down for Onga.
Onga ya sake mai dawa Situ.
Back to C2.
Situ ya tura ƙwallon ya ba Dambele.
It's Dembele.
Dambele ya sake mai da Luka.
Dembele now to Luka.
Luka mai da Dambele.
Luka back to C2.
Ga shi nan ƙwallon a hannun su, ta sake koma hannun Kaballo.
And C2 all the way back to Cavalho. Cavalho turns back and looks forward and has option there.
Kaballo zai ba Abasko ya fasa. Ga shi nan ya tarbo ruwa ya zo ka ɗauka, sai dai babu kowa sai mai tsaron gida wato Destiny Oscar, babban gola na ƙungiyar ta Barau Jibrin.
Onga supposed to be the option, but Onga has been in that particular location.
Gashi nan ya jefa ƙwallon da alama ta kai ga ɗan wasan shi wanda yake so. Gashi nan ta sake tohowa, sai dai akwai wata matsala da aka samu wanda alƙalin wasa ce akwai ƙetar da aka ɗan wasa wato Muhammad Faisal, ɗan wasa na ƙungiya ta Barau Jibrin, ya ce an saba doka ta ƙwallo, kuma dandana ya yanke hukunci, ya ce a yi wannan bugun laifi zuwa gidan ƙungiya ta Junior Danburam.
It's a foul back by the referee has said it as foul.
Gashi nan an sake buga ƙwallon a nutse a hannun Abdulrashid. Abdulrashid ya sa ƙwallon mai kyau za ta iya zama haɗari gidan Junior Danburam.
And now a great play.
Gashi nan wallahi ya shiga. Alƙalin wasa ce ba abin da aka yi ya tashi ka biyo ba a filin kuma da na ɗan barta.
No challenge as Abasco handled the ball clearly to Situ. Situ finds Luka, and Luka now in the royalty of the ball again.
Gashi na Sa'adu Luka ya samu dama ya samu ƙwallon ga hannun Alfa Saha ya ba amma ina Onga ya ƙoƙari sai da suka ba su ba shi dama ba.
There is Saha. Saha, there is Onga. Onga has touched it again and beyond.
Gashi nan alama kamar su ya zubi gidan Junior Danburam.
Onga throws it by himself to Saad Luka.
Gashi nan Sa'adu Luka ya sake bai ƙwallon baya a hannun Situ.
All the way back to Situ, the right back.
Situ ya sake bai da Ola. Ola ya sake bai da mai ƙwallon. Gashi nan suna yadda za su yi da su ga sun raba ƙwallon.
And now it's settled in the middle there for Dembele.
Kaftin Dembele, Senior Dembele, ya yi nan ya ɗauki ƙwallon, har yanzu shi ke raba ta. Gashi nan ya sake bai da ƙwallon ga Sa'adu Luka, ɗan ƙarami ne aikin manya.
And now Luka.
Gashi nan ya tada ƙwallon, alƙalin wasa ce ba ta matsala, sai dai ina fasaha ya yi bacci.
Saha through forward. But the referee says no offside, but the goal is out for throw.
Hanya wuce kai. Ba wanda za a wuce. Ba wanda za a wuce. Wasa ya yi zafi. Har yanzu ƙwallo tana hannun ƙungiya ta Barau Jibrin. Ga ta nan ƙwallon a hannun Sunday. Sunday ya sake bai ƙwallon, ta sake tafiya yadda ake so. Bishir Umar. Bishir Umar ya tura ƙwallon. Ga shi na ya buga ƙwallon, har yanzu ta sake da Davis Fifa ya lalata tsarin.
Challenge there. It's a great play there from Junior Danburam.
Tijjani Galadima ya ba da ƙwallon.
The middle, no one. Dembele has let it be to.
Sai dai ina ƙwallon da ta sake koma a hannun Bishir Umar. Bishir Umar ga shi na yana tafiya ƙwallon.
And now Barau FC is playing a great.
Alama sa ƙwallon za su iya zama haɗari, sun karanto ta yadda za su gano ta. Ga shi nan ƙwallon a yadda suke yi. Ga shi nan St. Charles ya ɗauko ƙwallon, alƙalin wasa ce an tashi sam, ba abin da aka ma.
Dembele has a great challenge there. The referee says no foul. There is Abba Saha.
Ga shi nan Abba Saha.
And Onga forward.
Abba Saha ya samu dama. Ga shi nan sai dai ina an rufe shi, an danne shi. Har Yusuf Gogare ya samu dama da ƙwallon inda ya da wa Destiny ita. Ga Destiny nan ya kawo da ƙwallon an tsaye ya ba Usman Duhu.
Destiny Oscar, the goalkeeper who previously made just a single save for Barau FC.
Amma alƙalin wasa ce a jira saboda alama akwai ɗan wasan da ya samu matsala wanda ya tsaya saboda doka ta ƙwallo yakan akan je a duba shi saboda mutunci da ɗan ƙwallo yake da shi.
Now, it's a great atmosphere, great expectation, a decimal effect rising.
Shi da alama alƙalin wasa ya tabbatarwa da alƙalin wasa zai iya ci gaba da wannan wasa.
And now, welcome one and all, whoever comes from Daura and beyond to this prestigious fixture of
Alƙalin wasa ga shi nan ya koma bisa ga doka ta ƙwallo. Ga shi nan ya ɗauki ƙwallon saboda shi ya ce a tsaya kuma zai mai da ta inda ta tsaya a ci gaba bayan ya tsaye da agogon cik.
fixture between Junior Danburam and Barau FC.
Ga shi nan ya ba shi dama ya ce a ci gaba, kuma ƙwallo an ci gaba da gashi inda Usman ya tada doguwa.
We're just going to wait for the time to witness also who is going to oblige first. And that is maybe a challenge, says the referee by Galadima.
Ga tana alƙalin wasa ce akwai wani matsala har yanzu, za a yi bugu na laifi zuwa gidan ƙungiyar ta Junior Danburam. Ga shi nan da alama Wasan ana kai zuwa ana dawowa. A gaban magoya baya da ko'ina wanda suka je. Muna kira ga Samba da sa ball boys. Akwai ƙarancin ball boys a cikin filin. Ana buƙatar ball boys. Gashin ɗan wasa na Barau Jibrin ya mai da ƙwallon baya a hannun Basiru. Bashir ya ba Destiny. Ga Destiny ne yana dubawa da alama ko zuwa zai yi ci. Gashi nan ya tare doguwa. Sai da City ya ce ba wuri, ya je lalata mata tsari maimakon ta wuce a samu matsala, sai ya sa mata kai ta zama jifa zuwa gidan ƙungiya ta Junior Danburam. Gasar da nan ya jefa ƙwallon, an sake maida mai, gashi nan ya bugi ƙwallon ya narkata, sai da alama ƙwallon ta zama jifa mallakin shi. Wato yadda yake so din da ya da dai sauƙi, sanda ya sake jefa ƙwallon ta a tsaye ga hannun Abdulrashid. Gashi nan ya sake maida mishi, ya ci ma sake maida mai, sai dai ina ya yi ɗaukar dabo. Ya ba Dambele, Dambele ya sake Ya ba Kabalho ƙwallon, ƙwallon a hannun Kabalho.
And now The ball is all the way back to Dembele. Dembele, that is Cavalho.
Gashi nan
Cavalho tries to find someone forward. Here is Pan Shitu. Shitu all the way to the middle. That is Kebi.
Ke ɗaukar ƙwallon har yanzu.
And Kebi all the way to Mudang.
Mudan ya maida wa
And that is Galadima.
Galadima ya ba Dambele.
Dembele dangling in the midfield and all the way back to Cavalho.
Ya maida ƙwallon ga
And there is Saha.
Ya mallaki ƙwallon, ya sake maidawa Kabalho.
Junior Danburam dominating the pitch with a prestigious ball.
Da alama Onga ya so ya zura.
Now Onga tries to outsmart
Murtala ya make shi
the defense, but couldn't.
Alama ga ƙwallon da ta tafi a hannun Usman. Usman ƙoƙari yake yi. Ga shi nan Usman ya ba da ƙwallon gefe a hannun ɗan wasan shi mai suna
Usman all the way back to Najib Yusuf, but Najib Yusuf, the captain, couldn't handle the ball.
Ga shi nan har yanzu ƙwallon a hannun Tijjani Galadima, sai dai alƙalin wasa na gefe ya ce kayi jifa wanda ba ita ba ake yayi.
The ball is all the way out for throw.
Ga shi nan da alama ƙwallon ta sake dawowa, ce ba jifa ba ce ba, ƙwallon ce za a je.
And now that is Galadima all the way back to Cavalho. Cavalho try to calm his teammates down, as maybe they should just play it down there.
Ƙwallon a hannun
There is Situ. A great play there from Situ to Wala.
Gashi nan Wala.
There is Abasaha.
Ga Saha.
Abasaha, a great play there to Onga. There is a challenge, but the referee has given them advantage. In continuation of the ball, here's Shitu all the way back to Tijani Galadima.
Tijjani Galadima. Gashi nan
There is Dembele to Luka.
Gashi nan Luka.
Luka all the way to Onga.
Ana so a yi yadda za a yi.
Onga has passes to Cavalho and all the way back to Abasco.
Gashi nan sun sake komawa baya domin a ga yadda za a ƙarike. An sake wasu sabuwa, ga ta nan a hannun Saha. Saha ya sake maida ta.
And now a great play there. That is Situ.
Situ gashi nan ya ba Saha.
And Saha says, "Let it for me," but there is push there. The referee has blown the whistle.
Ya ta Barau Jibrin, wato
It's Onga passes back to
Habibi ya ture Onga.
There is Luka. Great play there. Here's Dembele.
Ga ta nan har yanzu ƙwallon tana hannun Junior.
It is Kebi all the way to Mudang. And there is Wala. And Wala in a great pace there, but I don't know, maybe it's been blocked by Barau FC defense and all the way back to the goalkeeper for the clearance. And there is Galadima with the referee says no challenge, continue. And the ball is all the way back there to Abasco. And there is, but the referee
Ga ƙorafin ɗan wasa da ya yi.
has says,
Kuma alƙalin wasa ya hura ce bari je ga
10 minutes passed and there is no any bookings, no challenge, and no obligations, no goals, and no issue.
إذا حتى الآن 0-0، حتى الآن لا من حركة للشباك، حتى الآن الروعة.
Akaush.
No wahala, no wahala. So welcome back at that. There is Onga in a great attacking pace. And the ball is now all the way to corner. Junior Danburam, who previously been dominating the play, and now having a great chance. Muda is going to play the corner. It's previously obliged. There is good header, but it's out of play. Ladies and gentlemen, welcome one and all from Daura and beyond to this prestigious stadium of Sarki Umar Faruk Stadium. There is a great play. Mudan coming short this time to Onga, and now Mudan tries to oblige, and the goalkeeper tries to kid his teammates, but held it back again. Now the goalkeeper, Destiny, passes all the way to midfield, and now Dembele to KB Mudan again. There is Wala. Wala tries to outsmart him with pace there. Is there any challenge, says the referee? Yes, it's a challenge for Junior Danburam. Now all the way back to midfield for Situ. There is Abasaha. Abasaha in free. No one has outsmarted his defense. And here is Onga. And Onga joined forward. And Onga couldn't get it. And the ball is out for corner. That is a great chance so far for Junior Danburam. Supposed being there, but Junior Danburam couldn't oblige now. And there is a great chance. There is Luka all the way to Saha. There is a great smart play for Wala. Couldn't find anyone. It's a great play there through the midfield position. There is Yusuf Umar, the captain, has passed out to his wing. And now Brave FC is having a great position through the midfield again. All the way back to the defense. There is Sunday. Today could have missed the chance. Now all the way to Yusuf Umar, and now Wala have a chance, and Wala couldn't oblige. That is another chance so far for Junior Danburam. Yusuf Umar mistaken, and Wala couldn't oblige for this great chance.
إذن هذه الكرة ولكن عدت على خير، عدت على خير حتى الآن 0-0. حتى الآن من سيرسم ومن سيتكلم لهذه المرة ومن سيعدد العداد في كل مرة؟ نعم، الجونيور سيبقى الجونيور. الكرة ملعوبة في وسط الميدان، ديمبلي بعد عرض من جديد إلى من؟ في وسط اليمين، عاد في control في وسط الميدان، تصل لمصلحة الكابيتانو، عادت الآن لمصلحة فريق جبريل، ولكن الكرة تصل الآن إلى دفاعات الجونيور. عادت الآن تصل إلى جديد، عادت إلى كابيلو، هذا هو كابيلو الممتاز، نعم، لمصلحة من؟ الجونيور. شوف الدوران، ولكن السقوط متواجد، ضربة حرة، نعم، والآن ضربة حرة حتى الآن 0-0.
A great challenge there, says the referee. Referee, that is Wala in a great pace, but couldn't get there. And now Onga had the ball again. There is Wala. Onga again. All the way back to Situ. And Situ couldn't get that.
أهلا وسهلا بحاكم دوري عاشق لمن؟
And Bashir Umar.
عاشق للزينة وعاشق لمن؟ لعاشق الأشبال وعاشق لوين؟ عاشق المدريد، عاشق الملك.
Ina glasses dina?
الكرة تصل الآن إلى كابيلو، كابيلو يبحث عن زميل، لعب الكرة ببعد الزينة، عاد من جديد في وسط اليسار، الكل يبحث عن كرة يدخل الكرة على الآن إلى مصلحة الجينيو الأحمر من قبل بلا خبر. الكرة على الآن control إلى مصلحة حارس المرمى لدى الجينيو.
يبحث عن الخروج، نعم الكرة طويلة الآن إلى من؟ إلى أولغا، أولغا كنترول، أولغا في رقم 80. نعم الكرة لتتعافى ولكن إلى الجانبية لمصلحة الموكلي. عارف الآن هل سيكون يأتي أكبر؟ هل سيكون الجابر؟ ولكن الكرة مفتوحة تنتهي إلى القدم إلى من؟
Very great play. There is Onga, and Onga
ولكن ضربة حرة في مكان.
Has tried to pass his back, but there is Luka, a great play there to Abba Saha.
الكرة الآن لم تصل الآن إلى مصلحة فريق جبريل. عارف الآن يبحثون عن من؟ يبحثون عن زميل. عن الكرة الآن لم تصل الآن في وسط الميدان. شوف الكاميرون، شوف البحث عن زميل
That is a foul ball for. That is a great smart play there, Onga, but couldn't have the comfortability of the ball to take it all the way to the opponent's goal post.
A san mashi tuwo ba sai miya ta Kowanne na nema tsakanin ƙungiya ta Junior Ɗanburam ta ƙungiya ta Barau Jibrin.
That's a great open body there.
Gashi na ƙwallon da alama kowa zai Kowa ya iya, kowa ya
Okeke couldn't get that. Control that. And it's out for throw for Junior Danburam. That is a smart play there from Cavalho.
Ya ɗauko ƙwallon. Gashi ne yana ƙoƙari. Amma ina, Sunday ya danne shi.
Situ.
Ya ba da dama ya sako ƙwallon, Allah kiyaye. Amma ina, Abasko ya ɗauke ƙwallon ya mallake ta. Dandana ya ba Wala, Wala ya ba Luka.
Luka has been fouled there.
Sai dai an Luka
The referee says no challenge.
A gabana ya cikin Ya kada shi.
Challenge.
Ya ce kai hankali, za ka zo nan kusa da Sifika Onga wannan airport kai tsaye. Gashi nan da alama ƙwallo a hannun Tijjani Galadima. Tijjani Galadima ba KB.
Now, there is Luka all the way to KB.
Gashi nan ƙwallo a hannun KB.
KB the way back to his fullback, Cavalho. And now Cavalho to Onga, and Onga has a great pace there, and Onga again, and Onga has a smart play, and that is Wala, and Wala couldn't get that. Oh my goodness, that is another chance.
Ya raba ƙwallon ya lalata ta. Da alama alƙalin wasa ce a tsaya, a tsaya.
And the referee says it's throw for Barau FC, not Junior Danburam.
Ga labari ya bambanta, amma ko da alama ƙwallon ta koma ga hannun Sunday.
Ball has played all the way back there to the goalkeeper, Destiny.
Ƙwallon a hannun Destiny Insini, gashi nan. Ƙoƙari ya kai ya duba kowa ya dace a cikin wasan shi. Gashi nan.
Destiny there.
Sai dai da alama Ta sake dawowa dai a hannun
It's Mudang. It's Okeke has lost it. And now
ƙwallon ta sake koma a hannun Najib. Gashi nan ƙwallon ta sake koma hannunsu. Suna ta ƙoƙari dai su duba. Gashi nan da alama su ma sun sa ƙwallon mai gashi nan ya samu
Now there is
Cikin ikon Allah, sun sa Barau Jibrin ta samu wata dama, inda ɗan wasan ya yi amfani da damar, wato Abdulrashid Umar, ya nemi Abasko, cikin ikon Allah ƙwallon ta yi gaba.
There is
Labari ya bambanta, amma Wala ya ɗauki ƙwallon.
A great play there for Junior Danburam so far. A great chances has been passed.
Ba su amince ba, inda
Wala has been fouled there. Galadima passes to Dembele, and now Situ Have a single option there, Cavalho, and there it is all the way back to Abasco.
gashi nan ya riƙe su. Gashi nan ƙwallon a hannun Abasko.
Now Abasco again. Abasco passes all the way to Situ, and Situ, and Abasaha, and Abasaha again, and Abasaha fouled, and no offside, and now Wala, and now Wala again, and it's been fouled in the 18, and couldn't finish that. What a moment for Junior Danburam. Fourth chance, fourth lost chance. No obligation, no goal for Junior Danburam, despite having a great chances four times.
Akwai wata dama da ta samu, ya ce yana bakin ƙoƙarin shi, amma su sun da ƙoƙarin shi, amma da alama Destiny Oscar ya tafi da ƙwallon. Gashi nan har yanzu ƙwallon tana hannun ɗan wasa na ƙungiya ta Barau Jibrin, wato Destiny Oscar. Gashi nan Destiny Oscar.
Now, Destiny Oscar, the goalkeeper, passes all the way to the midfield. There is Dembele. And now Kebi.
Ya ratsa tsakiyar fili.
All the way to Luka. And there is Abasaha. And Abasaha has a great play there.
And Abba Saha, no challenge. All the way for Barau FC to continue in the midfield.
Ta sake koma a hannun Abdulrashid Yusuf.
There is Okeke.
Gashi na har yanzu ta da ƙwallon. Gashi nan ƙwallon a natsaye suna ta yi. Ba su gajiya ba.
Okay, all the way to
Gashi nan Abdulrashid Umar ya saki ƙwallon fa.
Usman.
Ƙwallon dama ake so. Gashi nan fa ƙoƙari ƙoƙari gani.
And now Cavalho tries to...
Gashi nan Sunday ya tare da wata babu
And now a great chance for Barau FC, but couldn't oblige.
Galadima ya ɗago shi.
That is the first and only chance for Barau FC so far.
Sai dai malam ta wuce a basko gashi nan.
Jin Anambra missed 4 chances in the match.
Ya duba wa ya kai kare ƙwallon. Har yanzu da ƙwallon ana kare jini wuri jini. Ga kamar gona. Yana dubawa ya yi dace. Har yanzu wasan.
And now Onga has a great chance all over again, and Onga has fouled.
Sai da ina. Alƙalin wasa ce kai da ƙafa. Akwai haɗari a ciki. Alƙalin wasa ce a jira. Akwai shawara tsakanin shi da Abu Saha. Gashi nan ya ce a yi haƙuri da Allah. Abu a hankali. Ofisa. Wani alƙalin wasa yana sha'awar abin ne, amma ba dai abin da ake ba shi ba. 15 gare shi aka faɗa.
And now the continuation of the ball in the midfield, that is Galadima.
Amma ina Galadima ya zaburo ya raba shi da ƙwallon. Inda Yusuf Umar shi ma ce bai yarda ba, ƙwallon ta koma hannun Yusuf Umar. Gashi nan Yusuf Umar ya tura ƙwallon. Gashi nan ya ba Bashir. Bashir ya sake buga ƙwallon sai dai ina sun yi wani wasa mai kyau. Har 'yan tudun wada sun taɓa musu.
And 22 minutes passed so far, no scores.
Har yanzu ƙwallon Junior ɗan Burai ke taɓa ta. Ƙwallon a hannun Tijjani Galadima. Tijjani Galadima ya sake ƙwallon. Gashi nan dubawa yake ya ba Dambele.
Now Dembele all the way to Situ.
Dambele ya ba City. Ga nan City ya mallaki ƙwallon.
Situ.
Gashi nan da alama ba Abu Saha. Abu Saha ya sake yadda zai yi.
Abasaha now.
Gashi nan da alama ya yanke shi.
Katarina.
Sai ya sake shi.
Abasaha, a strong player now. All over again. And Abasaha, and Abasaha again. And Abasaha, a great pass to Wala, but couldn't reach to Wala.
Ya ɗauki ƙwallon. Gashi na ce in kai ka sake Sunday, ni ba zan sake ba. Ga ta nan a nitsan ƙwallon. Gashi nan Usman. Usman mai dabtu ya ɗauki ƙwallon. Ya saki ƙwallon a nitse. Gashi nan James. James ya saki ƙwallon a hannun Sunday. Sunday ya tara ƙwallon da alama Abasko ya ɗauko ƙwallon.
And now Pasco, the goalkeeper, tries to get his teammates, but get the royalty of the ball back all over again.
Abasko ya ƙoƙari. Ko gani suke sai sun bai rauni. Abasko gashi nan babban gola. Da alama ƙwallon ce ba Kabarho. Kabarho dubawa yake ya dace su bi ƙwallon. Har yanzu ƙwallon tana hannun Kabarho. Gashi nan da alama ba an ga ƙwallon.
And now Oga, and now Situ, and all the way to Wala, and Wala in possession, but the referee AR1 has raised off his flag for offside.
Ƙwallon. Ya samu wala gashi nan ba don wannan guda ya ɗauki ƙwallon. Amma daga sun zaburo cikin minti ɗaya sun ɗauka. Gashi nan Muhammad Faisal ya saki ƙwallon. Muhammad Faisal ya tura ƙwallon ya ja ƙwallon a hannun Abdulrashid Umar. Ya saki ƙwallon. Abdulrashid Umar ya tura ƙwallon gashi nan ya tura ita.
Oga has been a little bit selfish here to Wala.
Ga tana ƙwallon ta yi zafi. Gashi nan Muhammad Faisal ya samu dama ina Sa'adu Luka ya ɗauko ƙwallon a hannun Bakole.
That is a great interception there from KB.
Bakole ya sake mai dawa Luka. Ga Luka nan. Luka ya sa ƙwallon ga Onga.
And there is a great play there. Onga again.
Alama ƙwallon ga ta nan. Kar ta wuce.
Could he reach that? Yes, he could.
Onga ya mallaki ƙwallon. Gashi nan gashi nan yana dubawa ya matso.
And Onga has the royalty of the ball. Tries to settle down here for Abasaha.
Dama ya ba Abu Saha. Abu Saha ya mai da mai.
Back to Onga again.
Gashi nan ya sake mai da ƙwallon ga Luka.
There is a great flick of the ball there to Luka.
Luka ya sake mai da ƙwallon tana hannun Luka.
All the way back to Luka again.
Luka ya ba Saha. Saha ya mai da mashi.
It's Wala. Luka again.
Ga tana ƙwallon a hannunsu. Gashi nan ya juya.
Luka has turned 360 in the pitch and all the way back to Situ.
Gashi nan da alama wa dace ya ƙwallon. Ya ba da ƙwallon ga ainihin wato
Situ has been
City. City gashi nan ya sake mai da ƙwallon. Gashi nan an sake dawo.
Play there from Luca, and all the way to Wala, and Wala couldn't oblige, and that is fifth chance for Junior Abram, and it was missed.
Wala ya samu wata dama, ya yi amfani da damar, sai da Allah ya nuna na shi ikon ba ci ba za ta yi, ƙwallon ta fito waje. Gashi nan bugun haɗari suka kai wanda ya tsorata ƙungiya ta Barau Jibrin, inda mai horar da su yake matsa, ku gyara, ku gyara, kada ku su muku abin da ba a so.
إذا الكرة ملعوبة الآن من جديد، عادة الآن لمصلحة أبناء جبريل، بتصل من جديد في وسط الميدان، عادة الآن لمصلحة أبناء كولو، بتصل من جديد في وسط الميدان. شوف التورنيدو عبد
There is Onga, and Onga again, and Onga has a great chance, and Onga has missed this great chance. How on earth could he miss that? And now Saha, and now Saha again, Abba Saha again, Abba Saha been strong, and Abba Saha has felt couldn't get that.
جنان، أي جنان،
That is a great chance again missed by Junior Abram.
هي تعليقة، هي فكرة بالعنوان، هي فكرة بالعنوان، ولكن تخرج إلى رمية جانبية.
The atmosphere has previously been electric. The fans are shouting, and Junior Abram are dominating the play, but couldn't oblige, keep missing chances. What is their problem? We couldn't know. And Junior Abram dominating the play all the way back to Cavalho. Cavalho now having a great options there. There is Luca all the way to the midfield for KB. And Luca again have a great options to find Abasaha. Now that's the goalkeeper all the way to his right back there. Having a great chance. Junior Abram, fifth chance, fifth miss chance. What's wrong? Who knows? Now Barau FC dominating the play once more. That is a great chance there. Great attacking. A great pace. Crosses, but couldn't get that all the way to corner. But the referee says all the way to goal kick. Great options there for Abasaha. And Wala is on the side. And Onga is on the other side. And Onga is on pace. And Onga crosses. And no one. And the chance has missed. All the way to corner. Another chance. Junior Abram came in short this time once more. There's Mudan all the way to Onga. All the way to Cavalho there. Cavalho playing against his former teammates. There is Dembele through the middle, all the way back to Galadima. There is Dembele again. Cavalho all the way back to Abasco, the goalkeeper. Have a great option there for Cavalho. And now Abasaha. Abasaha back to Cavalho. That is a great through pass, but couldn't reach to Wala. And Barau FC has got back the possession of the ball all the way back to Junior Abram. Now there is Dembele. It's Cavalho, who've been playing very great. There is with him there in a pace, tries to find and has found, but couldn't reach there for Wala. And Galadima have a great options there to the midfield, great possession. And Barau FC has a great attack in here.
A great crosses, but the Junior Danburam defense has denied the obedience. Wannan ba caji, ka ce mai ba caji. And there is Luca, a great options there for Luca. There is Wala.
عائد الآن من جديد إلى مصلحة أونغا. أونغا راحت السلام عرضية من جديد، ولكن تصل من جديد إلى أونغا.
There is Wala, and there is Woga and Onga.
أونغا استلام، يبحث عن زميل، يبحث عن دوران الكرة من جديد لمصلحة الجونيور.
No charge, ba charge, ina mutuwa yake. Now there is Shitu.
أين عاشق المدريد؟ أين عاشق الأسبان؟
There is a great play there for Shitu.
أين عاشق الملوك؟
And there is Wala, and Wala, and Wala couldn't pass it all the way.
نعم محمد طه. الكرة تصل الآن في وسط الميدان، عارف من جديد، لكن الكرة مقطوعة، تصل لمصلحة من؟
Wala has been a little bit selfish there.
إلى مصلحة فريق الضيف. هاي من جديد، شوف السرعة، يا سلام،
And now Barau FC is in for attacking. That is a great stop there for Cavalho. And there is Dembele.
والله ما فيها شك، لو كانت العيون تكلم.
Dembele has found Wala.
الكرة ملعوبة الآن،
And now Wala on face. And now Wala is one-on-one.
ولا كيف؟ شوف الCR يبحث عن عرضية، لكن الكرة إلى خارج أرضية الميدان.
And Wala couldn't cross that. And it's a goal kick.
نعم بداية الشوط الأول حتى الآن 0-0، حتى الآن لا من حركة للشباك لا من عناوين. نعم حضور جمهور كبير كما يقولون بالهوساوية نغودة، وبالعربية شكرا، وبالأسبانية سباسيفا، وبالإيطالية أحلى بوتو. نعم هي تبقى بإيطالية بوتو. الآن ضربة مرمى، أعطيني يا ركن الحن لحن اعزف لي، خليني أسمع، خليني أسمع جيتار.
It's a great chance so far. Junior Danburam misses almost many chances. Atmosphere is electric.
الكرة تصل ولكن تصل إلى حامل عريس سليمة. الكرة ملعوبة الآن في وسط الميدان إلى مصلحة فريق الضيف، ولكن كانوا الكرة في وسط الميدان إلى ستة، إلى من شوف الدوران والعين، عرض الكرة إلى كابيتانو، شوف الدوران، شوف البحث عن كابيتانو، ولكن الكرة ملعوبة عادت إلى من صاحب الكيري، تصل من جديد في وسط الميدان، عائد الآن في منتصف الميدان. شوف المهارة، شوف الارتقاء، شوف الندية، شوف الجد. الكرة ملعوبة الآن ولكن تصل عارف الآن إلى رمية جانبية. كرة ملعوبة ولكن فيها رمية أوفسايد. ما شاء الله حضور جمهور كبير. نعم لا أنسى الشكر للحاضرين ولا أنسى الشكر لقذافي عرب. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بل بعبد الهادي. نعم أيضا أهلا وسهلا بالجميع.
Har yanzu wasa 0-0 a wasan da ake fafatawa a nan garin Daura tsakanin ƙungiya ta Junior Danburam da ƙungiya ta Barau Jibrin, wato fitattun ƙungiyoyi masu neman su fada Premier League na ƙasa a nan arewacin Najeriya. Gashi nan yau suna haɗu suna wasa na sada zumunci a wannan filin wasa na Sarki Umar Faruk Umar wanda ake fafata wannan wasa. Da alama za a ga ƙungiya ta Barau Jibrin tana sanye da fararen kaya, sai ƙungiya ta Junior Danburam tana sanye da jajayen kaya. Ga wasan nan ya ɗauki zafi inda Sa'adu Luka ya zuciya, ya yaki na ɗaya, ya yaki na biyu, ya yaki na uku, amma alƙalin wasa ce ka jira akwai matsala saboda ɗan wasa na Mai ɗauke da lamba 21, wato Muhammad Faisal, ya so ya wata gwaninta sai ya zaɓule ya faɗi. Ga shi inda alƙalin wasa zabure je wurin shi domin ya ga ya
Now the referee says it's a free kick.
Na nan garin Daura, Alhaji Samir Usman Magi, muna ma barka da zuwa, mun gode. Ga shi nan alƙalin wasa ya je yana ba shi shawara yaya kun baka iyawa. Gashi nan da alama mai horar da 'yan wasa na ƙungiya ta Barau Jibrin ko ba su gamsar da shi ba, ya tada sama da mutum 20 domin su outside. Gashi nan da alama ya murmure ya tashi, da alama zai ci gaba. Muhammadu Faisal ya ce zai iya tattake ƙwallon wannan, kuma alƙalin wasa gashi nan ya mallaki ƙwallon ga Mudan, Mudan ya mallaka ƙwallon. Gashi nan da alama ko ƙwallon za ta iya Gashi nan Abba Ya yi ƙoƙari ya ɗauko
That is a great play to Basaha. Basaha has get the royalty and all the way back to Onga, but Onga couldn't reach all the way that place.
Muhammad Faisal ya buga ƙwallon, dama yake so ya samu, amma Kamar ya hana.
That is Situ.
Ya ɗauki daman ƙwallon. Gashi ne ya sake mai dawa Kamar ƙwallon tana hannun Kamar. Gashi nan dubawa yake yi.
And 40 minutes passed so far, but
Gashi nan da alama Abba Saha ya zaburo, sai dai ina dan wasan nan sun ya zaburo da gudu, ga dada a kan shi, amma ya maka ƙwallon jifa. Gashi nan da alama ƙwallon ta zama mallakin Kabarwa. Kabarwa ya ke ƙwallon har yanzu. Gashi nan ya ba shi ƙwallon, ƙwallon tana hannun ɗan wasa na Junior Ɗan Buram. Gashi nan ƙwallon sa aka ta ɗauki ƙwallon, ya ba ta ƙwallon, amma ina ƙwallon dai wala ya ƙoƙari, sai dai ina wala ya mallake shi. Da alama ƙwallon ya sa ta ci gaba da gashi. Gashi nan ba a saurarawa, sai ga an sa ta cikin zare. Gashi nan ƙwallon har yanzu KB Sibika ya samu dama, ya buga ƙwallon a hannun Dambele. Ga Dambele na ya ɗauki ƙwallon, ya sake mai dawowa Kabarho. Kabarho ya saki ƙwallon, ya tura ita. Gashi nan da alama ƙwallon wala ya hauka ƙwallon, alƙalin wasa sai babu sa ta fito.
And Wala is in forward, and Wala crosses but couldn't reach all the way to Onga.
Kabir Murtala ya ɗauki ƙwallon, ya hana su zuce, ya ce babu dama. Lalle da alama yau ana kare jini wuri jini, da alama wuta sallau da tana narke garin. Alƙalin wasa ce ya ture. Kebi Murtala ƙoƙari yake yi ya ga yadda za a yi, amma ina mai horar da 'yan wasa na Barau Jibrin ya ce ba ku gamsar da shi ba, ya ce ya kuna wannan matakin a ƙasa, amma har yanzu kun kasa ba da mamaki. Ga shi na a ƙwallon an sake mai ta a hannun Kabir. Kabir Murtala ya sake mai ƙwallon, ga ta nan ƙwallon ta sake tafiya. Da jirgin su ya tada doguwa, sai dai ina muna ya ɗauki ƙwallon ya sa Kebi Sibika. Kebi Sibika ga shi na an tura ƙwallon. Dambele ya ba Luka, Luka ya mai dawa Dambele. Ga shi nan da alama ƙwallon an sake tsare so ake a ganin za a yi a shigo, amma
Now Khalifa Habalho
ga shi nan an tara ta sake.
Passes and great through pass there. Onga couldn't get that.
Amma sun Ya ɗauki ƙwallon, sai dai ina sun da ya ƙoƙari ya gyara ƙwallon.
Kavalho, who's been playing nicely so far,
Ga shi nan wasa ya Dan ta kai hari 42.
has provided a great chance there for Onga, but the goalkeeper Destiny has saved that.
Ci har yanzu ga ta ƙwallon an sake dawowa baya, amma ina Abu Saha ya yi bacci. Wasa ake ta fafatawa. Ga shi nan ƙwallon ba za mu ta yi. Ga shi nan ƙwallon Yusuf Murtala, Yusuf Umar ya saki ƙwallon ga hannun Muhammad. Ga shi nan ƙwallon sai tafiya suke yi inda Najib Yusuf yake ta ƙoƙari. Ga shi nan dama ba yake so, dama yake so.
And now a great cross is there, but
Sai ina ya tare da mu da ya ce babu yi mu da babban ɗan ƙwallon nan ya cikin garin da za a ruwa dai, kuma yana da sana'a ba zaman banza ba, shi yake lamba ta bayan ƙwallo, ta bayan rigunan 'yan ƙwallo. Kamfani gare shi na yin rubutu. Ga shi nan da alama ƙwallon ta zafi a hannun da zai musu. Ya buga ƙwallon cikin ƙoƙarin ilimin nashi da zai musu ya samu dama.
There is a crosses by the captain, but
Ta zama bugun gefe.
Flicked out for a corner.
Yau gidan ƙungiya ta shi ne ɗan gudan. Ga shi nan sun riƙe wuta 'yan Barau Jibrin, dama su so su samu su yi amfani da damar.
Gashi nan sun samu gola a cikin damar da suke nema. Gashi nan alƙalin wasa ya kunna mai inda zai aje. Gashi nan yana neman yadda zai yi. A ba su kona ku gyara ku tsare mai. Dama ce cikakka ga 'yan Barau Jibrin. Gashi nan ya nemi umarnin alƙalin wasa ba dama.
And now Barau FC have a great chance. There is corner, but and Always Obliges couldn't get in the post.
Allah kiyaye, la ilaha illallah, Allah kiyaye. Amma alƙalin wasa ya ce akwai wata matsala da ta samu lokacin da ƙwallon ta zo.
And the referee has pointed to the spot as a goal kick.
Gashi nan da alama sun tafi da cikin gaggawa.
And that is a sharp play. That is Luca looking an option there in the midfield there for Kebbi.
Sa'adu Luka ɗan ƙaramin mai aikin manya. Ga shi nan Sa'adu Luka ya ba kemi shi kemi shi ya sake mai Gashi nan aka kowa auga ya zaburo wanda ya wuce ni ya buge ya makarkare shi wallahi.
And all the way back to Luca again. There is Onga. And Onga, there is a challenge.
Amma ina Abdulrashid Umar ya ba alƙalin wasa haƙuri saboda ya sa hannu biyu, ya sa ƙafa biyu, ya sa kafaɗa, ya sa cinya yadda ya kada wanga. Gashi nan kullum da zafinta. Gashi nan wanda ka sake ɗauka ya sake mai dawa duka. Gashi nan ya tada saha.
And now a great chance there.
Amma saha ya samu dama, ya samu dama fa, ya sake tura shi wallahi, ya tafi da wannan kaso.
There is Abasaha. And Abasaha again. And Abasaha, a great flick. And Abasaha has settled down there to the
Sai dai ina ya hana shi wannan ya sake dawowa ƙwallon. Gashi nan sun sake dawowa domin su ga ya za su yi.
flag place. Onga down there for Luca.
Gashi nan Sa'adu Luka ya yaba, sai dai ina har yanzu da kare ne yan baya na Barau Jibrin.
And Luca, the referee says no challenge.
Da amma alƙalin wasa ya ce kowa je ya sha lemu ya dawo.
Continue.
Wannan har yanzu an tafi hutun lokaci, rabin lokaci ba wanda ya ci wani tsakanin ƙungiya ta Barau Jibrin daga jihar Kano da ƙungiya ta Junior Ɗan.
And it's half time there between Junior Danburam and Barau FC. So far, where chances has missed, and the atmosphere is great, electric. And now we're over half time, and the play is 0-0.
Sarki ko kana gidan yau. Halilu.
Yana shiga mana nan.
Malam Yusuf ya.
Strikers na Katsina. Dan Allah kai ka ci daga nan da Allah. Da Allah ya
Yawa.
Yara ba ne, su ma ƙoƙarin su kare mutuncinsu. Gashi nan ƙwallon ta yi zafi, har yanzu ƙwallon yi fafatawa ake yi, amma Barau Jibrin ta tsare gida, ta sa 'yan ƙwallo bakwai sun tsare bayan. Alhaji Sirajar, shugaban kamfanin Chuck Zone, yana kallon, yana ba da shawarwari yadda za a yi a samu nasara a ƙwallon, amma ina Dambele ya sake tuhowa da ƙwallon a nutse, ya saki ƙwallon ga Tijjani Galadima. Tijjani Galadima ƙoƙari yake yi ya gani zai da alama ya sake mai da ga Abasko saboda ya yi karo.
Tijani Galadima all the way back to Abasco, the goalkeeper, and there's Halifa Kabalho.
Gashi nan ƙwallon ta yi zafi, kamar ya sake tuhowa da ƙwallon, ya sake mai da Abasko. Gashi nan ƙwallon dai babu yadda za a yi, kowa ya riƙe.
Quite an effective passage of play that from Gina Dambram and Halifa Kabalho back to the goalkeeper Abasco, and the clearance all the way to the midfield.
Gashi nan ana fafatawa, yau mutane ta suke sun ga kuɗin su.
There is Wala.
Gashi nan ƙwallon KBC ta samu dama, amfani yake da damar, ya sa ƙwallon da alama su saki ƙwallon.
Set it down here for Kebi. There is Situ and Situ.
Ƙwallon ta sake tafiya, sai dai ina dan wasa na Barau Jibrin ya sake ɗauko ƙwallon, ya sake tafiya da ita. Dama yake nema wanda zai amfani da ita ci ƙwallon. Gashi nan ya samu ƙwallon, ya tada doguwa. Har yanzu ƙwallon za ƙoƙari suke yi, sai dai ina ƙwallon ta sulle musu.
And Midan has hit it out for throw.
Gashi nan Muhammad ya jefa ƙwallon da jin shugaban 'yan wasa na cikin fili ya buga ƙwallon ga wata haɗari na, amma ina sai da 'yan wasa na Junior Ɗan su ma su yi ƙoƙari.
It's offside.
Gashi nan Galadima ya cika kafa shi, ya sake buga ƙwallon, ta sake turowa.
And Galadima has pinched it away out for throw.
Har yanzu ƙwallon ake fafatawa,
Tries to find
dama ce ta samu, kowa yana amfani da damar, sai dai ina ƙwallon ta ki ta taɓa sange.
Wala, but couldn't.
Shugaban 'yan wasa gashi nan ya sake jefa ƙwallon, sai dai ina Muda Sosega ya ce mai ba wurin ba ne.
And Barau FC once more continue has.
Muda Sosega ya ƙoƙari ya raba shi da ƙwallon, amma ina shugaban 'yan wasa sake sako ƙwallon, yana ta yadda zai samu dama.
And Barau FC once more has chances here.
Gashi ya sa ƙwallon da amma ina Dembele ya sake ɗauko ƙwallon a hannun Muda Sosega.
The way to Dembele, and there is Mudan all the way again.
Mudan ya ɗauko ƙwallon, sai dai ina bai kai ga ɗaukar ƙwallon ba, ta riga ta fita.
And a great pass there to Luka, but couldn't get that, and out for throw.
Dama suke so, amma ina kowa mai wayo ne ya riƙe ya tsare. An kasa an tsare, an kasa an tsare. Gashi nan ƙungiyar Barau Jibrin gashi nan sai canji take yi, har yanzu bai haƙura ba. Ka a sai da waya a sai caza, kaje a sai da waya a sai caza.
And Bashir Umar has made way for a player with JC number 24.
Gashi nan sake tafi da ƙwallon, har yanzu yadda za su yi su tafi da ƙwallon suke so.
A drop down there. Barau FC are having a chances there in the drop down, making match changes. That is a challenge, says the referee.
Gashi nan bugun haɗari zuwa gidan ƙungiya ta Jiniyo Ɗan Buram. Wata dama ce daga Barau Jibrin suka samu su za su yi alƙasunan alƙalin wasa ba su dama. La ilaha illallah, amma sai da ina ga su nan su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 13 a cikin fili.
And is that going to finish? But couldn't finish that. Ƙara haske.
Kun zarta doka, kun zama satar fage, wanda alƙalin wasa ce kun yi satar fage. Har yanzu 0-0. Wasan da ake fafata tsakanin ƙungiya ta Barau Jibrin da ƙungiya ta Jiniyo Ɗan Buram Gumasi. Ga shi na ƙwallon da har yanzu ne yi ake yi, kowa ya rasa yadda zai yi, wayo da wayo, amma ga shi nan ƙwallon dai a natse. A Basko babban gola ga shi ya cika kafa shi, ina wala wala ya bigi ƙato ya faɗi, amma alƙalin wasa ce na baka wala. Ga shi nan alƙalin wasa ce a ba a hankali, ka je ya ma kashe, ya ce ka bi a hankali, ba wasan tada hankali ba ne, inda kamar ke ta ƙoƙari. Ga shi nan kamar ya samu dama ta ka turowa da ƙwallon. Kamar ya taro ƙwallon, ga tana ƙwallon ta yi zafi. Ga shi nan nema yake so samu dama, amma ina ɓangaren yake so. Ga shi nan sun ratsa shi. Yau an ga ya gamu da kilin ya ƙi tasiri. Ga shi nan saha dama yake so a samu ƙwallon, amma ina Destiny ya zama wani makeken gola ne, wani bakayaren gola ne da ya rufe ka sai ka ga kamar wata ce a gabanka, sai ka buga a jikin shi ya ɗauka, amma ina
Ɗan rage so ɗaya. Rage so ɗaya.
gashi ya sa mu da ya sake mai da ta A hannun Situ.
Jani Galadima To Mudan, Mudan all the way back to Situ, and now Dembele.
Situ gashi nan ya taho da ƙwallon. Gashi nan ƙoƙari yake yi. Gashi nan ya sa ƙwallon.
Bele passes to Abasaha, who's also known as Katarina, the stroke player.
Dole ya saki ƙwallon. Har yanzu ƙwallon ce take tafiya a hannun 'yan Junior Ɗan Buram. Gashi nan ya tafi da ƙwallon. Alƙalin wasa ce a ci gaba da gashi.
But the referee has said no challenge.
Refresh ya yi a ci gaba da gashi. Gashi nan ƙwallon da alama ta sake dawo hannun 'yan wasan na Barau Jibrin.
Abasaha is yelling the referee.
Gashi nan dama suke so su samu. Gashi nan Obe ya samu dama a tare ƙwallon. Sai dai ina 'yan wasan suka sake tafiya ne. Har yanzu ƙwallon suke a hannun Barau Jibrin. Gashi nan Murtala ya samu dama.
Barau FC has a chance to cross, but Khalifa Kabalho.
Ya samu ƙwallon ya sako ta. Sai dai ina kamar ya sa kai. Ta rabu da gidan Junior Ɗan Buram.
It's the Bele all the way to Luca.
Ga tana wuta sallo. Ina ta gari amma ina wallahi ya sa hannu biyu.
And Luca has been told that it's supposed to be a challenge and it's supposed to be a yellow card, but the referee has left his card in his pocket.
Amma alƙalin wasa ce akwai kati a wurina. Gashi nan ya ba shi kati, wato kati ɗorawa da jale ya je waje, amma ce a ci gaba da gashi. Amma da Allah a daina sa hannu biyu ana kare yara. Gashi nan Galadima a ci gaba da gashi, ƙwallon ta yi zafi, amma ce a jira banda magudi, a jira ya shirya, a jira ya rubuta naira ta kai musu kuɗin shi 1,000 ne yellow card.
The referee has offered a booking.
Gashi nan da dole ya samu dama, amfani yake yadda yake so shigo da ƙwallon. Har yanzu ƙwallon tana hannun 'yan wasan Junior Ɗan Buram. Gashi nan an sake tahowa da ƙwallon an tsaye, amma ina sun sa hannu biyu sun tura shi, wato Najib Yusuf kaftin na Barau Jibrin. Har yanzu ƙwallon ita ce ake yi.
Junior Danburam having an option in the bench there.
Har yanzu wasan Junior Junior, wasan da ake fafatawa a gani an tada doguwa mai rabo ka ɗauka.
It's Leda.
Gashi na Abasa ya samu dama, amma ina ƙoƙari yake yi. Abasa ya rabo sai in ma ina alƙalin wasa ce akwai matsala da alama sai ya je wurin mu ga irin abin da ya samu.
Leda and Headmaster is going to be considered as Junior Danburam drops down in the bench there.
Gashi nan wasa ya yi zafi fa, wasa ake fafatawa tsakanin ɗan Barau Jibrin da ƙungiya ta Junior Ɗan Buram. Da alama wani bugun haɗari da za a yi zuwa gidan Barau Jibrin. Da zala ta yan wasan da na Junior Ɗan Buram sun hau kai. Bature ya ce anything can happen. Bahaushe ya ce komai zai iya faruwa.
Ba za ka tsaya wuri ɗaya ba, an dawo nan gurin sai ka dawo.
Gashi nan sun hau kan ganin ƙwallon, ƙoƙari suke yi. Gashi nan manyan 'yan wasan sun hau kan ƙwallon.
That is a great chance there for Junior Danburam. A free kick.
Gashi nan an tada ƙwallon, la ilaha.
Tries to set it up for Luca, but Luca misses that chance.
Wallahi tsarin da aka zo bai bayan da ake so.
And Barau FC has had a great counter-attack there. And Dembele has put him through.
Allah kiyaye, kiyaye.
And the goalkeeper Abasco has outsmarted the play.
Ya gaba ƙwallon da alama ƙwallon ta sake komawa a sake samun lare.
And all the way to Dembele and Abasco again.
Abasko ya buga ƙwallon, ga nan ƙwallon sai dai ina wala Najib ya ɗauke ƙwallon.
And there is Wala. And Wala couldn't dribble him away.
Najib ya sa ƙwallon da Abushir, gashi na Abushir yana neman dama, amma ina ya ga yadda tsarin yake.
And Cavalho has cleared that.
Amma ƙwallon da har yanzu ƙoƙari ake yi, ana kai kwalli, ana kai wari.
John Galadima heads it back all the way to Abasco.
Har yanzu ƙwallon tana hannun yan Junior Ɗan Buram.
The goalkeeper has stretched it there for Abasaha.
Gashi nan da alama Abba ya ɗauki ƙwallon ya tafi da ita.
Is considered
Abba sa ce jan ƙwallon har yanzu ya saki ƙwallon ga Onga. Onga ya sake jefa mai
there. Onga in the front. And Abasaha again. And Abasaha has tried to roll it down for Wala.
ina Abba za ƙarfi ya ƙare, dubara ta ƙare, amma ina ƙwallon ta sake dawowa hannun ɗan wasa na Barau Jibrin.
But Abasaha has felt down.
Gashi nan ƙwallon tafiya suke a hannun Obe. Obe ya saki ƙwallon garji mutum, gashi nan ya sake tafiya, tafiya yake yi, ƙwallon suna ja.
I mean, what a chance. What a play.
Gashi nan ya sake turowa da ƙwallon, ga ta nan ƙwallon a hannun Najib Yusuf.
That's a great play for Junior Danburam.
Najib Yusuf ya saki ƙwallon, ta sake koma hannun Umar ji ya ce jan ƙwallon yanzu. Gashi nan Barau Jibrin ta tafi ta tinkari gidan Junior Ɗan Buram ga dangadan.
It's a great play there from Barau FC. Considered as shooting, and the goalkeeper Abasco has denied the play.
Ya dawo a Basko a waje, ya tattaku ya cika kafa shi ya dangana ta. Allah sa a Basko yana wurin, ya sa hannu ya buge ta sai sama.
It's a great on target there for Barau FC.
Da labari ya bambanta da Junior Ɗan Buram ta gane kuranta a gida, a gaban 'yan gida, iyaye da kakanni, da da yaye da jikoki da taɓa kunne da abokai. Abu kusa ciye da ba ruwa, sai dai ana a Basko wace ba ta yiwa ya buge ta ta zama kona. Gashi nan kun manya-manyan 'yan wasan na ƙungiya ta Barau Jibrin sun tarbo, wato da alama canji ya yi kyau. Gashi nan wata dama ce halau a wurinsu suke so su yi amfani da ita. Gashi nan za su sako bugan kusurwa. Gashi nan an sako ta, la ilaha illallah, ƙwallon fa mai zafi ce. Ga ta nan, sai dai 'yan wasa na Junior Ɗan Buram su yi ƙoƙari sun ba su iya ƙwallon, sun sake lalata ta.
Shi amma dai har yanzu ɗan wunda bayan Jibrin na cin gusu da yake samun dama, sai dai ina babban ɗan bayan nan, babban defender ɗin nan, wato Mudan ya hana shi wani. Gashi na an jefa ƙwallon a nutse, sai dai babu wuri. Ƙwallon ƙoƙari suke, ƙarfin kowa ya ƙare, ana kare jini biri jini. Har yanzu ƙwallon ake ta fafatawa. Gashi nan ƙwallon sun sake tafiya da ita. Gashi nan wala ya ja ƙwallon, sai dai ina babban ɗan wasan nan ya ɗauke ta. Ga ta sun sake komawa. Duk dabarar da aka ɗauko da ita sai su warware, duk kullum da aka yi sai su warware.
There goes a great play all over again, all the way to corner kick.
Lallai babban ƙwallo ake yi a garin Daura. Gashi nan ƙwallon ta sake zai sake salo inda ta yi zafi, kowa fafatawa yake, kowa yi yake yi. Gashi nan ɗan Junior ɗan Buram sun tada doguwa. Lallai ba arha ba aka ɗauko.
Great play there to the midfield position for Barau FC is considered as shooting, but all the way to out.
Ga ta nan sun sake dama yake so, dama yake so a ƙwallon, amma ina ya danna ya goals ita. Har yanzu ƙwallon kowa ne ma ake huta. Ga ta nan wasa ya yi zafi, ɗan kallo ta suke a ci gaba da gashi, wanda ya wahala ya ɗaga a ci shi, wanda ya gaji ya kwanta. Wasan ake yi har yanzu ƙwallon ga tana a Basko ya ce a saurara. Gashi nan kamar ya aje ƙwallon a nitse, ya ce babu hutu, a ci gaba da gashi. Gashi nan wasan fa ya yi zafi. A Basko ya cika kafa shi. Gashi nan Onga ya ƙoƙari. Gashi nan Abba Saha ne ma ake fita tsirara, amma ina ƙwallon taƙi. Ƙwallon ana so a ga yadda za a yi a sarrafa ta, ta iya. La ilaha illallah, hada miki da Junior nan Buram. Gashi nan kuma ƙwallon na guda ma yake so ya yake na gefen. La ilaha illallah, lamma ina
And Gino and Amram are going to have some drops down there. Headmaster and Leda is going to make way in the pitch.
Substitution referees. Headmaster
Looks like there is a little bit of problem there with the goalkeeper, Abasco.
Da Salmanu Leda. Canji alƙalin wasa. A ci gaba da gashi. Gashi da an tada sama na haɗari.
Kick there, Paul.
Ina ya sa kai, sai dai ya sa kai waje kuso. Wasa ya yi zafi.
And Abasaha is making way for Headmaster. And also Wala has made way for Leda. Is they going to oblige in the pitch, make any changes, score? So let them have it.
إذا حتى الآن 0-0، حتى الآن 0-0، حتى الآن لا من حركة للشباك ولا من عنوان ولا من تهديد لكم. الكرة ملعوبة الآن في وسط الميدان، دفاعات الجنوب. والآن الكرة تخرج إلى خارج أرضية الميدان، إلى رمية جانبية. جن جنون اللقاء. نعم هو شوط ثاني، هي للمتعة، نعم والإثارة. عدنا والعودة أحمد. والآن رمية جانبية المصلحة الجينيو. يلعب الكرة في وسط الميدان، عارف الآن في الجهة اليسرى، يتصل من جديد في وسط الميدان يا لعيب.
Junior Amram, that is a great play all the way to Mudan, and Mudan gets that, and the goalkeeper is all over away, and the goalkeeper has pushed Mudan,
الكرة يتصل من جديد، تخرج إلى خارج أرضية الميدان. أي تحذير، أي حائط، أي كلمة وأي ارتداد حارس المرمى، ولكن تخرج إلى خارج أرضية الميدان إلى ضربة مرمى.
and the ball is out for goal kick.
نعم نار يا حبيبي، نار ولع نار. هي ليلة نعم للإنتاج، هي ليلة الآن للفكر والسعادة. الكرة ملعوبة الآن، لا تلعب بالنار، تحت أصابعك. دبلي إبعاد بالراس إلى دبلي، لعب الكرة الأولى الآن، ولا الذي الكرة العرضية يا رب، ولكن فيها شيء، ولكن فيها offside، راية offside.
Great play there to Dembele, and C2 now with the ball. That is a great chance. And the goalkeeper has raised,
نعم فيها راية offside.
the AR1 has raised his flag off for offside.
كرة ملعوبة الآن في الجهة اليسرى لمصلحة من؟ إلى مصلحة الفريق المقلد بأرض الكرة ملعوبة الآن.
And that is a great play there from Cavalho, and Cavalho again. That is a great play by
ولكن ملعب العرضية، لعب الكرة من جديد.
this intelligent defender, and that is a foul. Couldn't been a booking.
هو إله هو إله هو إله. ما الذي يجري؟ ما الذي يحدث؟ هل هناك مخصصة؟
Cavalho Has been playing greatly so far.
هل
Looks like there is a little bit of problem there with the Barau FC, calling the medical teams.
بسلامة مشافى معافاة. نعم، ما شاء الله تبارك الله. حضور جمهور كبير.
Cire wannan zoom. And 66 minutes passed so far, and both team has no one has scored yet. Only time is going to judge. So let them enjoy their play.
123 ياردة يا إيكون. هل ستكون البداية؟ هل ستكون الهدف الأول؟ هل ستكون الضربة الجميلة؟ هل ستكون النهاية والبداية أم ماذا؟ والآن
Situ is going to play the free kick there.
139 ياردة، 139 ياردة.
Cavalho is off there for attacking.
هل ستكون الأروع من البداية الآن؟
Cavalho Pushing in.
الكل في الانتظار. الكل في الانتظار. لعب كل الصوت.
No score. The clearance there from Barau FC. Ah, yes. There's Galadima there from the side. Has used the option there for Dembele.
الكرة ملعوبة الآن إلى من؟
And now Kebi.
إلى سبيكو.
And now Kebi has given them a chance. And now Barau FC are on counter attack. And now Dembele. And now Cavallo. And they shoot. And they scores.
Ya yi ƙoƙari inda Onga ya amfani da damar shi ya neme shi tabas ya tattala mai ita, amma ya yi ƙoƙari ya bankare ya miƙe sai da ya ga ya hana ƙwallon ta daga sange.
Amma gashi nan ƙwallon cikin gaggawa sun sake tawowa da ƙwallon. Ƙwallon ba ta yi zafi. Gashi nan ya tado ƙwallon, mai rabo ka ɗauka. Amma ina, ƙwallon tana hannun Destiny babban gola, wato Destiny Oscar. Gashi nan Destiny Oscar ya buga ƙwallon, amma Galadima ya sake maidawa. Gashi nan wasan ya yi zafi. Kebbi Sibika, gashi nan ƙwallon har yanzu. Shugaban ƙungiyar da Barau Jibrin ya ga dama, ya ga yadda zai yi ya gyara ƙwallon, ya gyara wasan shi, ya samu galaba. Gashi nan da alama ƙwallon ta yi zafi dai. Gashi nan ina sauƙi yake nema, amma akwai wata ƙwallon. Gashi nan Mustapha Mai Malako ya ce akwai wata ƙwallon, ya jefa mas. Gashi nan ƙwallon ta sake zafi. Gashi nan Hedimasta ya buga ƙwallon a hannun Situ. Situ ya mai dawa Tijjani. Tijjani ya tada doguwa, da alama doguwar, sai dai ina, ta sake komawa. Gashi nan har yanzu ƙwallon fafatawa ake yi. Gashi nan ƙwallon ta yi zafi. Zama yake so ya amfani da damar. Gashi nan ya tafi da ƙwallon Ofe, amma ina, Ofe bai kai ga ɗaukar ƙwallon ba. Ƙwallon ta sake zama
You see the play there.
canji alƙalin wasa. Gashi nan ya ce huta.
He should have finished that one.
Dan wasan da ɗauke lamba 13, Abdulrashid Umar, ya huta.
Look at the chance, how he just placed it in.
Gashi nan ƙwallon ta sake zafi, sai dai babu kowa.
And
Da alama ƙwallon Josh Oil wanda ya samu dama ya ci ƙwallon. Har yanzu wasa 1-0.
a ƙara haske.
Junior Ɗan Barau Jibrin sun yi gyara na kirki. Haɗari wuta sallau gana Kabarho gashi nan ya ƙoƙari. Har yanzu ƙwallon ake fafatawa, sun sake ja ƙwallon. Gashi nan Siti ya tura ƙwallon.
Now C2 has put headmaster all the way in the front, and now Luca through the middle.
Gashi nan ya sa ƙwallon ga Hedimasta. Hedimasta ya duba. Gashi nan ya sa ƙwallon. Sa'adu Luka, Sa'adu Luka dubawa ke yi, sai dai ina, Najib ya ɗauke ƙwallon.
Luca tries to find his teammate there, and all the way here for Mudang.
Da alama ƙwallon a hannun Mudar Sosega.
It's been found as an option here.
Gashi nan Mudar ya ba ƙwallon ga Onga.
No offside, says the referee.
Gashi nan Onga ya ɗauka, sai dai ƙoƙari Najib ya hana shi.
Onga has crosses it, but
Gashi nan Najib yana ta ƙoƙari yanzu zai yi ƙwallon da hanyar tana hannun 'yan wasa na Junior Ɗan Buram. Alƙalin wasa ya ce a ci gaba da gashi, ba abin da aka yi ƙarya ake yi. Gashi nan Onga ya samu dama, sai dai wurin nan keke ya zo yana narka waje, yana cewa Onga kauce, ya ƙi a kaɗa. Gashi nan suna gaya mai kakka yi zagi ka sha mamakin alƙalin wasa.
and now Junior Danburam are going to have a cross.
Gashi nan wasa yi zafi.
Halifa Kabalho has gone to the front,
Wata dama ce Junior Ɗan Buram kila ta ɗauko ƙwallonta.
who previously had scored off and great header, and
Gashi ne ya kuma ƙwallon zafi, amma ina, Kamar ya sa kai, sai dai ya sa kai waje.
Cavalho has previously has a goal header off against the Nigerian national team under 20, which is being played at Usman Dikko Stadium, who played great there.
Alƙalin wasa ya ba da dama. Destiny Oscar, gashi ne ya sako ƙwallon, sai dai ina, Kabarho ya sake tsarewa ne. Gashi na har yanzu wasa ake fafata. Hairi masa ya ɗauki ƙwallon.
C2, they try to set it down their headmaster,
Ina, hairi masa ɗan ƙaramin ƙarfi ta wata hukuma. Gashi nan wasan da ya zama jifa. Gashi nan coach Curator
but then
Yana gyara yadda za a yi a ga an warware ƙwallon. Ga shi nan ƙwallon. Salmanu Leda ya samu ƙwallon. Sai da ina.
And now 74 minutes past so far, almost quarter of a football match left for Junior Danburam to equalize.
Alƙalin wasa ce ka tashi ɗan ƙaramin ƙarfi ne. Wasa ya yi zafi. Ƙungiya ta Barau Jibrin tana da ɗaya, ƙungiya ta Junior Ɗanburam tana nema. Ga su sun tsare gida. Sun hana ƙwallon talata. Wasa ya yi zafi. Ga shi na yanzu ƙwallon ake yi. Dambele ya sako wa Deku. Ya ɗage kai. Tijjani Galadima su ko ƙwallon. Alƙalin wasa ce ban matsala. Ga shi nan Onga ya samu dama. Ga shi nan. Sai da ina. Ga shi nan har yanzu ta ake yi. Sa'adu Luka ya samu dama. Alƙalin
And no offside, and Onga couldn't finish that. What a moment.
ya ce akwai satan fage. Ga shi nan ya saka kamar ƙwallon ta daga tsakiyar fili. Ga shi nan ƙwallon. Ga shi nan Onga yana ta yanda zai yi. Da alama ƙwallon tana hannun Onga har yanzu. Ga shi nan ya jefo ƙwallon. Dembele ya ba Tijjani Galadima, Tijjani ya buga ƙwallon. Sai dai ina. Wallahi sun tsare gida. Sun hana a sha ruwa. An Jafar Salahu ya tafi. Ga shi nan ƙwallon. Ai take so ta ga ta ɗauke wannan ƙwallon.
And now Shitu
Kada a barta da bashi a gida. Ga shi nan ƙwallon har yanzu. Ga shi nan an sa ƙwallon.
set it up there for Leda, and Leda is going, and Leda
Amma ina. Salman Leda ya kai.
has won themselves a corner.
Sai dai ina. Uso ya ɗauka. Canji alƙalin wasa. Galadima ya ƙwallon. Amma ina. Alƙalin wasa ce akwai ƙeta. Mutum biyu ko za a yi tsakiya. Wani bugu mai haɗari. Wanda za a yi zuwa gidan ƙungiya ta Barau Jibrin.
That's foul there for Khalifa Cavalho.
In an ci ɗaya ta daidaita. In ba a ci ba bashi na nan.
Is Junior Danburam going to use this chance to finish
Kuma akwai canji alƙalin wasa.
or not?
To, da alama gabas ta ɓarke. Abu a hankali.
Looks like
Ga dama nan ta samu.
there's a little bit of problems there.
Kabalho ya hau kan ƙwallon si da situ. Destiny na kallon ku. Gashi na Situ ya buga ƙwallon amma ina.
And Situ tries to push it, but
Destiny ya ɗauke ƙwallon wallahi. Ya ci kuku ya daga shi ya sa a hannun shi. Da banzan gola ne sai dai a kaɗa sange. To da dai babban gola ne wanda ake alfahari da shi. Gashi nan ƙwallon ya bugo ta. Tijjani ya sake ba a Bosco.
ball all the way, Galadima, all the way to Abasco, the goalkeeper.
Ƙwallon ta sake zafi. A Bosco ya ga wata. Ƙwallon a hannun Beko. Beko gashi nan ya sa ƙwallon.
And now this Deco passes it great, but
A hannun zama ina ƙwallon ta sake sillewa ta zo hannun Najib.
to either option,
Najib ya zabu da ya buga ƙwallon gashi nan. Sai dai ƙwallon ta dawo hannun Junior Ɗanburam.
no foul.
Gashi nan ya buga.
Cavalho and Luca!
Ta dawo Salman Leda.
Great pass! And again, and Onga again.
Gashi nan ya buga ƙwallon. Gashi nan sun ƙoƙari ya samu dama an raba su. Gashi nan ya saki ƙwallon. An samu dama ake so headmaster.
And Headmaster! No!
Amma ina wallahi yan Barau sun tsare gida sun hana a sha ruwa.
Couldn't use that chance again.
Sun hana a sha ruwa Junior Ɗanburam sun danna.
And again, Junior Danburam has pumped on, tries to push in, getting trying to get the equalizer, and now, again,
Gashi nan ƙwallon. Dembele ya saki ƙwallon ya jefe. A hannun headmaster ya kawo baya. Ƙwallon ta shirya ya ɗauke. Gashi nan zanna.
Headmaster couldn't get that.
To suke ba su so su kwana da bashi. Ƙwallon ake ta yi har yanzu. Ƙwallon a hannun Destiny Oscar. Gashi nan babban gola ya sake buga ƙwallon.
Just 10 minutes left for the play to end.
Amma Tijjani Galadima sa kai ta dawo a hannun muna. Mudan Shostega. Gashi nan ya sa ƙwallon. Ya sa Sa'adu Luka, Sa'adu Luka mai dobai.
Now here's Luca,
Gashi nan ya ba Deko.
and there is Deco.
Gashi nan sun tafi da ƙwallon.
Back to Luca, and there is Onga.
Gashi nan wanga ya ɗauki ƙwallon.
Onga is onside, and Onga, and Luca, and he scores! That is a diamond Just beautiful. Immaculately fall through, beautifully taken, delicious play.
Junior Dan Buram tana da ɗaya.
That is a great play.
Tana da ɗaya.
Deco, who has previously been substituted into the pitch, has passed it, get a through pass through Onga, and Onga passes it back to Deco, and Deco obliged all the way into the opponent's net. That is a great finish, by the way.
والله بصراحة تعادل، بصراحة آيات واللمسات بين الأيادي. الجينيو الجينيو الجينيو، من حاكم مورو هو من number 1 على ناحية القدم، كرة القدم والإنجاز.
And we are 81st minute.
نعم الجينيو الألوان والاحتفال الكبير.
81st minute, and the play is at draw 1-1.
To alhamdulillahi, ga yana an canji an sa
They drop down there.
mai girma Ɗan Buram yana miƙa godiya ga masoya.
Saadu Luka made way.
Gashi nan har yanzu ƙwallon ta isa ya zafi ba. Gashi nan Barau Jibrin tana da ɗaya, Junior Ɗan Buram tana da ɗaya a wasan da ake na sada zumunci. Da alama ga ƙwallon na hana Hassan ƙoƙari yake ya ga ya rama. Gashi nan ƙwallon ta tafi, ɗan ƙaramin Umar Adam ya sa ƙwallon, gashi nan ƙwallon amma ina bisa yadda ba, ƙwallon wasa ta yi zafi, ya sake jefa mai Salman ya fita tsirara, amma ina an sa hannu an kada shi. Da alama wani bugun mai haɗari ne zuwa gidan ƙungiya ta Barau Jibrin. Da alama ga ƙwallon nan ta yi zafi, kowa so yake yi a ga ya ce shine zakara tsakaninsu. Gashi nan dama ce suke so, suke amfani da damar su. Gashi nan a gyara, gashi nan kuce-kuce na ko'ina, masu horarwa na ko'ina sun ce a gyara, a gyara ƙwallon. Gashi nan alƙalin wasa ya nuna musu inda ya dace.
Goal!
Great play,
Gashi nan sun tsaya domin abu a hankali.
That is a diamond of a goal!
great goal, great celebrations for
Wasa ake ba wasa
Beautiful, just
Junior Abraham.
har yanzu kowa yana nema, kowa na neman nasara akan kowa.
beautiful, immaculately
City ya buga ƙwallon, Allah kiyaye ya, amma ina Nasiru ya ƙoƙari.
City crosses no one, but no one couldn't make the header.
Babban gola, narkeken gola, cikakken gola, daɗaɗɗen gola, full goalkeeper ya buge ƙwallon, ya tsayar ma ƙwallon. Ga shi nan ya sake sakota, za ta iya zama haɗari, amma ina Tijjani Galadima ga hankali, ga ilimi, ga sarauta, ga iya baya, ya raba shi da ƙwallon. Ƙwallon ga ce yanzu a hannun 'yan Barau Jibrin. Ga shi nan dama suke so, sun yi canji, canjin nasu ya yi kyau, kowa ya yi gyara, gyaran ya yi kyau, ƙoƙari ake yi a gani, amma ina gashi nan a hannun Najib. Gashi nan Najib ya sa ƙwallon ga Hassan, gashi nan Hassan ya tafi da ƙwallon, amma ina ƙwallon ta sake sulle mai.
And that is a great play there.
Gashi nan wanga wanga ya ci ƙwallon fa, bugun hannu, babban ɗan ƙwallon nan da ya taka Tinubu waje ya gashi nan ya buga ga headmaster
Onga in possession, and Leda is forward. And Onga, Onga again, Onga with the ball again. And Onga has passes it down for Headmaster. And Headmaster, who is he looking for? And there is Leda. And Leda heads it. And Leda puts it in there.
har yanzu, amma alƙalin wasa ce saturation ya leda, an ba a bari a saurara da Allah, a saurara, a saurara.
And Leda again. Get the ball again. But the referee says it's a challenge.
Dan wasa a gas, alƙalin wasa ce abu a hankali, abu a hankali, ba faɗa ba ne, kowa babba ne, a yi a hankali a huce.
Leda has been angrily with his opponents
Ƙwallo 1-1, ana neman likitoci masu taimakon gaggawa daga ƙungiya ta Barau Jibrin, a je a yi taimakon gaggawa, in ƙarin ruwa ne a mai, in ƙarin jini ne a mai.
after being fouled.
Gashi nan ana ta ƙoƙari yadda za a yi, in rabu za a shafa, a shafa. Gashi nan likitoci na Barau Jibrin sun je a kan shi, shi kuma yana ƙorafi da alama wasan ya yi zafi. Dama wannan wasa ne to kamar an daɗe ana yi, ga an ji azumi dama lalle wanda san azumi musu da yawa.
Well, there is a problem down there for the Barau FC players. And that is a great issue for the team.
A madadin mai girma Ɗan Buram yana godiya ga ƙungiyar gwamna, wato Dukkan Sport Movement, wato wanda suka zo daga garin Katsina domin su ga wannan.
Is he going to continue or could it?
Godiya ga kwamiti na FA na jihar Katsina wanda suka zo sun
And also, the Barau FC goalkeeper has gone down,
wanda take jihar mai ba gwamna shawara kan harkar wasanni Alhaji Ahmadu Abidu Mai da kuma Alhaji Addafu Muhammad, da kuma 'yan kwamiti na sa kofi na mai martaba sarkin Daura, da 'yan kwamiti na sa kofi na mai martaba sarkin
having two problems down there.
Ka je wurin ɗan agullan nan mai commentary Larabci da shi da Sani Fulani. Mic ɗin guda biyu suna jikinsu, ka fiddo mana su.
Mai girma Ɗan Buram yana wa kowa fatan alheri da fatan an gama ibada azumi lafiya, an yi sallah lafiya, da fatan Allah shi maimaita mana kuma Allah ka sa mun yi asa'a.
Fiddo su, je ka.
A madadin mai girma Ɗan Buram
Now the player will JC number 2 is just juggling with the ball
Sarkin da ya fara shiga Santiago Bernabeu da Akeba, shi ne wanda ya fara shiga Santiago da rawani da Akeba da Kandili a duniya gaba ɗaya.
before the gone down players arise.
Shi ne ɗan wasan da ya je ƙasashe na duniya da ko'ina don harkar wasanni a Najeriya gabaki ɗaya. Kuma da shi ne aka zaɓi shugaban FA na ƙasa, kuma da shi ne aka gyara wasan Premier League na ƙasa, kuma shi ne shugaban ƙungiyar masu kwamfuta na Katsina gabaki ɗaya, kuma shi ne shugaban harkar wasanni, kuma shi ne shugaban ƙungiya ta Junior Ɗanburam ta nan jihar Katsina.
Onga is having a 1-2 pass with his opponent.
Mai girma Ɗanburam ya ce yana wa kowa fatan alheri, yana miƙa godiya bisa ƙauna da ake gwadawa ƙungiya tashi da shi kuma kankanin kashi ya gode. Kuma muna sanarwa in Allah kai mu rana ya ce yau. Alƙalin wasa ofisa ya ce a muna nan har isha'i, a muna nan har isha'i, wasa ya yi zafi. Soji ma ya tafi. Ƙwallo a hannun sarki Deku.
Bele to Deco.
Ga shi nan wasa ya
And later has hit it down for Onga, and Onga has gone forward, and the goalkeeper is outside, and Onga has outsmarted the goalkeeper, and Onga scores! That is two! That is a diamond finish! And Onga has dribbled the goalkeeper down to the side and finished a great ball. What a moment! What a great goal in an outstanding moment, in a 10 minute, in the 87th minute, and Onga has leads his team to the win. That is a diamond of a goal for Junior Danburam. Junior Danburam are leading this match at 88 minutes, and now
Ya hau jirgi ba jirgi ba, ga shi nan wasa ya 2-1.
Village, a great asmat from it's the Bele settles it down for midfield. Now who's he looking for? The Bele through the middle. There is Deco. Deco has found Onga through the middle now. There's Mudan, and all the way back to Galadima. There is Halifa Cavalho. Halifa Cavalho all the way down there for Situ. Situ back to Khalifa Cavalho. There is Headmaster. Master through the side. There is Shitu. Situ now through the middle for Dembele.
Gashi nan wasan ake fafatawa, ƙaramin babban
There is a great play there. And he's found Onga, and Onga is running at first, but Onga is offside. That is a great stop by the referee, but who knows, he couldn't score this one, or could have.
sai dai ina alƙalin wasa zai kira shayi sai an ci 10.
And this is the 90th minutes of play. Is referee going to add any additional minutes or let it be as it goes in first half?
Gashi nan an fara a jira a bakku a kwance. An sha wuya. Dama da daɗi ne.
Goalkeeper Pasco is down. What's wrong with him is going to continue the play. And also Mudan goes down all over again.
Muna yi wa Alhaji Aliyu Haruna PA
Rolling his hand, showing a substitute there, demanding substitute for him. Maybe he couldn't continue the play.
Tare da Buje da Shamsu, muna muku barka da zuwa. 'Yan kwamiti na shirya gasa da kuma 'yan kwamiti na harkar wasanni na mai girma gwamnan jihar Katsina, muna muku barka da zuwa.
Showing a hand gesture.
Alhaji Abubakar, mun gode, Allah shi bar zumunci. Muna godiya ga manyan baƙi halarta wannan wuri domin su kalli da za mu gabatar da wannan wasa.
91st minute has gone. Additional minutes.
Muna muku kowa fatan alheri. Ga shi nan ƙwallon ta yi zafi, ga shi nan.
Junior Danburam is going in, attacking, all over, pushing, and the full-time whistle. And Junior Danburam is a celebration, and Barau FC Trust has trembled and ended here in this great arena.
Al'umma wanda suka zo
And the match has ended 2 goals to 1. And Junior Danburam, the host, has won the match, though it's friendly, but that is a great finish despite this is their first
manyan baƙinmu, muna godiya.
fixture between Barau FC and Junior Danburam. A special thanks to the Arabs commentary.
أهلا وسهلا. نعم، هذه نهاية الشوط الثاني بانتصار الجينيو بنتيجة 2-1. نعم، هي النهاية، وألف ألف ألف مبروك لمصلحة الجينيو.
And with that, thank you very much. And I'm going to say goodbye.